Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya mana wasiya da riƙo da su. Inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
To barkanmu dai.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, masu kallo kamar yadda kuka gani, Allah ya ba malam ikon halarta wannan zaure domin ci gaba da bahasosi kamar yadda aka saba. Sai dai kafin mu shiga cikin shiri ɗin muna tare da sanarwa kamar haka. Sanarwa ita ce shine dangane da wannan wata wanda muke gab da shiga cikinsa, wato wata na Ramadan mai girma. Muna fatan za ku kasance tare da wannan tasha taku domin kawo muku shirye-shirye musamman abin da ya shafi hukunce-hukunce na shi wannan wata, wato watan azumi kenan. Da fatan za ku biyo mu domin jin abubuwan da muke ɗauke da shi. Sannan kuma shi wannan barnamij ko wannan shiri zai zo riƙa zo muku ne tun daga ranar Asabar zuwa Laraba, wato a ƙarfe 10:30 na safe. Da fatan za ku biyo mu domin jin abubuwan da muke ɗauke da su cikin wannan shiri ɗin. To akarmakalla, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am.
To akarmakalla, gashi wannan wata muna gab da shiga cikinsa. Ban san ba, gashi mun yi sanarwa kuma cewa insha Allah kamar kowace shekara akwai shiri ɗin nan da aka saba wanda masu kallo wanda suke bibiya domin jin yadda za su gabatar da ibadunsu musamman abin da ya shafi shi azumi ɗin. To ban san ba wannan dare ɗin ko za a fara da muƙaddima ne za mu ce, tunda kamar kun ce kowane abu yana buƙatar kafin a shige shi ya zama an haska, kamar me yake cewa, kamar tuƙin mota ne. Kafin ka je ka kama mota da abin da yana buƙatar ya zama ka tafi wurin wanda ya sani ya karantar da kai ya nuna maka kaza da kaza. To ban san ba ko za a yi mana shimfiɗa irin abubuwan da ake buƙata mutum mai azumi ya tanada insha Allah.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To da farko dai muna taya dukkan al'ummar musulmi murna da kewayowar wato wannan wata mai albarka, watan rahama, watan gafara, watan istighfari, watan ibada, watan shiga aljanna, wata na Ramadan mai albarka, wanda manzo sallallahu alaihi wa sallama yake cewa shi wannan wata na Ramadan watan al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. Wato Allah zai buɗe ƙofofin gafararsa da ƙofofin rahama. Duk wanda ya ga bai samu rahamar Allah a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan ba, to sai dai idan shi ne bai ga dama ba. Ta ya zai a ce mutum ga aljanna sai kuma a ce mutum bai ga damar shiga aljanna ba? To a'a, sai dai idan shi ne bai yi tsaya ya yi aikin da za a sanya shi a aljannan ba. Ma'ana ya keta alfarma ta wannan wata mai albarka. Domin an ɗaure shaiɗanu, kaga saura shaiɗanun mutane kenan. To muna roƙon Allah ta'ala arzikin da ke cikin wannan wata, gafarar da ke cikin wannan wata, na'am, gafarar da ke cikin wannan wata, rahamar da ke cikin wannan wata, muna tawassuli da maƙami na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna tawassuli da muƙami na Sayyida Fadimatu Zahra, Imamu Hassan, Imam Hussein da babansu Imamu Ali alaihi salam. Muna tawassuli da girmansu a wajenka Allah ta'ala dukkan alherin da ke cikin wannan wata Allah ka sada mu da shi. Dukkan masu bukatu na alkhairi Allah ka sani, Allah ka biya musu.
Ilahi. Ilahi.
Waɗanda suka ce a yi musu addu'a, Allah ka san bukatunsu na alkhairi, Allah ka biya musu.
Ilahi.
Waɗanda ma ba su faɗa ba, Allah ta'ala ka san su, Allah ka biya musu.
Mhm.
Allah ka tsare mu da dukkan sharrin abin da muke ƙi da duk abin da muke tsoro.
Ilahi.
Allah ka kare mu da karewarka, ka jibinci al'amuranmu, kada ka bar mu da kawukanmu, ka sanya mu daga cikin waɗanda kake ‘yantawa a cikin wannan wata mai albarka, ka albarkance mu da ceton Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Da farko Malam Abdullahi, maimakon mu ci gaba da bayani da muka ɗauko a kan abin da ya shafi khumusi, to shine muka ce to sakamakon za mu fara wannan program na shirye-shirye na wannan azumi na watan Ramadan, wanda rana Asabar mai zuwa insha Allah za mu fara tun daga Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, banda Alhamis da Juma'a.
Ilahi amin ya. Allah gata malam. To. Ƙwarai. Mhm. Mhm. Na'am. To. To.
In Allah ya yarda daga farkon wannan wata na azumi har zuwa ƙarshensa za mu yi wannan shiri na hukunce-hukuncen azumi, wanda kuma ba a wannan lokaci za mu yi ba, da safe za mu yi ƙarfe 10:30 na safe insha Allah a dai wannan tasha mai wato a kwana 5 a sati kullum banda Alhamis da Juma'a.
Mhm. Nasa to madalla. Wato kwana 5 kenan a sati. Insha Allah. To Allah amince mana ya ba mu iko.
Yawwa, wannan janibin kenan.
Mhm.
To a yau a matsayin babi na muƙaddima, sakamakon wannan abin da ke fuskanto mu na shi wannan wata, abu na farko da yake ɗaukan hankali akan shi azumi da kuma ajiye azumi shine ganin wata.
Eh. Mhm. Na'am. Mhm. To. Ƙwarai.
Ko wato yanzu nan ba mu shiga maganar cewa menene ma'ana azumi ba, meye ladan azumi, duk ba wannan muka shiga ba.
Mhm. Eh. Na'am.
Yanzu sakamakon cewa tashin farko ta hanyar ganin wata ne, idan wata ya tabbata ɗin nan na yauwa, idan ganin wata ya samu sannan shine ake fara azumin nan.
To. Mhm. Na'am gafata malam. Mhm. To wato malam kuna so ku ce al'arshi thumma naqash kamar ƙa'ida Hausa. Mhm. Na'am malam. To.
Idan kuma wata ya tabbata shine ake ajiye wannan azumi.
Mhm. Mhm.
Don haka shi isa za mu ɗan fara magana akan abin da ya shafi ainihin ganin wata, daga baya kuma sai mu shiga magana akan sauran al'amura.
To ba laifi.
Da farko dai akwai hanyoyi guda 5.
Mhm. To.
Wato idan muka ce hanyoyi guda 5, a tambaya shine wai yanzu idan muna so mu yi azumin watan Ramadana a lokacin da watan Shawwal, watan Sha'aban ya zo ƙarshe, yaya za mu yi mu fara wannan azumin?
Bisa tashi. Mhm. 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 To.
Ai tambaya kenan ko?
Eh ƙwarai haka yake sosai.
To a dunƙule muna iya cewa akwai sanannun hanyoyi da malamai suka faɗa guda 5 cewa waɗannan hanyoyi su ne na ganin wata, amma sanannun hanyoyi kenan.
Mhm. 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 To.
Duk da cewa akwai waɗanda kuma waɗannan hanyoyin mafi yawancinsu an yi ittifaƙi a kansu, wato fil jumla kenan, duk da cewa tana iya yiwuwa wani ɓangare wani abu a ciki, wasu 'yan mas'aloli a ciki a samu saɓanin fatawoyi, amma dai muna iya cewa bi shakalin am waɗannan hanyoyi hanyoyi ne da suke su ne sanannu.
Na'am. Mhm. To. Mhm.
Akwai wasu hanyoyin daban waɗanda za mu yi ishara a kansu, waɗanda su ma wasu da malamai ɗin sun yadda da wannan hanyoyin, musamman a kan ɓangaren ganin wata, in Allah da za mu yi ishara a kansu.
Wato su ne tabbatattu. Mhm. To ba laifi.
Don haka shi isa
Mhm.
idan ana magana shi isa za ka ji ana cewa thubutul hilal.
To.
Tunda wai shin idan aka ce wata ya tabbata, wai ana nufin ganin wata ko tabbatar wata?
To.
Wai in za mu fara azumin watan Ramadana, za mu fara ne don wata ya tabbata ko kuma don an ga wata?
Mhm. To. Allah gata malam.
To shi sa zaka ga wasu da yawa cikin littattafai an rubuta cewa thubutul hilal ko ayathbutul hilalu bi iddati turuq.
Mhm. Eh na'am. Na'am.
Watan azumi, jinjirin wata yana tabbata ne ta hanyoyi daban-daban.
Mhm. To.
Amma waɗanda aka fi bayanin su, aka fi dogara da su, shahararrun nan su ne hanyoyin nan guda nawa?
Shahararru. Mhm. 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 Guda 5.
Guda 5.
Mhm.
Hanya ta farko ar-ru'ya, gani.
Mhm.
Hanya ta biyu al-ilm aw al-itmi'nan al-hasil min at-tawatur, shine sani al-ilm, wato 100% mutum ya ga ya ko ba haka ba ne, Ya san cewa watan nan ya tabbata, ko kuma al-itmi'inan, nutsuwa wacce za mu yi bayani ɗin nan, nutsuwan nan wacce ta hanyar tawaturi ta samu.
Na'am. Mhm. To wata ya tabbata. Mhm. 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 Mhm.
Hanya ta uku kuma al-itmi'inan, wato a samu nutsuwa ita ma wacce zai zama an samu nutsuwan nan ta hanyar shiyu', ya yaɗu a tsakanin mutane cewa wannan wata ya tabbata.
Mhm. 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 Na'am.
Hanya ta huɗu, shaidar mutane guda biyu adalai ta cewa sun ga wannan wata.
Mhm.
Hanya ta biyar kuma shine mudiyu 30 yawman min khilali shahri sabiq, cewa ai kwana 30 na watan Sha'aban ya wuce.
Mhm. To.
Yanzu idan muka waye gari watan Sha'aban ya cika kwana 30 cif cif, wato ba a gan shi ran 29 ba, to wannan babu wata tantama, babu wani ƙiyasi, babu wani abin nan, kawai matuƙar ba a ga wata ran 29 ba, ko ta yadda zai zama washe gari ba za a iya tashi da azumi ba, to ya tabbata kenan washe gari 30 ga wata ko.
Mhm. To. Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Eh, 30 cif cif.
To idan aka yi 30 cif cif ɗin nan, to kuma babu wani tsammani, babu wani zato, matuƙar damar lissafin farko daidai aka yi, to washe gari ɗaya zai zama 1 ga wata na Ramadan.
Mhm. To. Na'am mana, eh. Mhm.
Wannan kenan a tattare a wato magana ta hanyoyin ganin wata.
Na'am. To guda biyar kenan.
Idan kuma za guda biyar kenan ko, muka ce na farko menene?
Mhm. Mhm. Mhm.
Gani.
Shi ne ini.
Na biyu ilimi ko idimi ina ne.
Mhm.
Na uku idimi ina ne, wato idimi ina ne kala biyu ne.
Mhm. To.
A samu nutsuwa ta hanyar tawatur ko a samu nutsuwa ta hanyar shiya ko shiyu', wato yaɗuwa.
Na'am. Mhm.
A samu kuma abu na huɗu shaida adalai guda biyu. Abu na biyar shine kwanaki 30 na watan Sha'abana su shuɗe.
Mhm.
Wannan kenan a tattare. Idan muka zo bayaninsa kuma a rarrabe shine cewa ita wannan shi wannan gani, me ake nufi da gani?
Na'am. Mhm. To.
Ko menene ake nufi da gani?
Mm. Mhm. Mhm.
Saboda akwai abin da ake ce masa al-mawdu'u da kuma al-hukmu.
To. Mm.
Misali, idan aka ce mana ya haramta a sha giya, ko yanzu a nan muna da abubuwa kamar nawa?
Mhm. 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 Mhm.
Al'aƙalli she mu ce muna da abubuwa guda biyu, saboda kada mu shiga ci mu ce mu faɗaɗa maganar.
Mhm. A faɗaɗa, eh, na'am.
Mu ce muna da abubuwa guda biyu, sai mu ce muna da haramci shine alhukum, muna da kuma giya ita ce almawdu.
Ƙwarai. Mhm. Mm. Mm, ƙwarai. Ƙwarai.
Ma'ana haramcin nan ya sauka akan menene?
Akan giya.
Akan giya, cewa bai ita wannan giya ɗin haramun ce.
Ƙwarai.
Ka gani ko?
Mhm.
To shine aka ce ya wajaba a yi azumin watan Ramadana. Amma menene mawdu'in azumin watan Ramadana?
Mhm. Mhm.
Ya wajaba a yi azumi.
Mm.
Menene mawdu'in azumin nan? Shine tabbatar watan Ramadana.
Na'am.
Idan watan Ramadana ya tabbata, to yanzu azumi ya wajaba.
To.
Idan watan Ramadana ya fita, ta tabbata ya fita, to yanzu azumi ya ƙare.
To, na'am.
Haka ne ko?
Na'am mana.
Har azumin wata ya ƙare, sai dai yauwa, sai dai wanda bai yi wannan azumi ba, ko bisa ganganci ko bisa wani dalili, sai a ce zai rama.
Ya tabbata. Na'am. Mhm.
Amma in ba haka ba, azumin nan na wajibi ya fita. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma
Na'am. Malam afwan, nan kun ce azumi ya tabbata.
na
Wai wata ya tabbata, eh, azumi ya tabbata. Misali nan ba ku ce ba gani ga kuna magana kan gani.
shine abin da nake so na tabbatar kenan.
To na'am, ahsant.
Ai muna magana ne akan hanya ta farko, hanya ta gani, ko hanyoyi guda biyar da muka faɗa.
Mm, ƙwarai. Ƙwarai. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Sai muka ce shi tabbatuwar ganin wata maudu'i ne na wajabcin azumi.
Ƙwarai.
Idan babu ganin wata, in wata bai tabbata ba, to babu azumi.
Ƙwarai.
In ya tabbata watan Ramadan, to akwai azumi.
In bai tabbata.
Don haka yauwa, ala ayyi halin, don haka bayanin nake Malam Abdullahi, ko saboda haka shine a nan abin da ake cewa, to shi wannan wata na Ramadan mai albarka, tabbatarsa nesa a ce wannan watan ya tabbata na Ramadan, shine za a ɗau azumi.
To na'am, ahsant. Ba lallai sai ni na gani ba kenan. Na'am, ahsantum. Mhm, mhm, mhm. Gata malam. Mhm. Mhm. To. Mhm. Mhm. Ƙwarai.
In kuma aka ce yanzu ya ƙare, watan Shawwal ya tabbata, ya nuna za a ajiye azumi, domin ba a azumi kuma ranar sallah.
Azumi, eh.
Ka gani ko?
Na'am, ƙwarai. Eh, sosai.
To amma abin da yake muhimmi a nan shine yadda al'ummar musulmi suke shiga ruɗani
Mhm.
To ga ta.
Wato za ka ga kaman wani lokacin wasu mas'alolin da yanzu kowace mas'ala ma za ka ga ruɗanin ake a kanta.
Ya Allah, inna
Amma musamman idan harkar ganin wata ta zo, za ka ga ana ta ruɗani.
lillahi.
Wannan ya ƙoƙarin ya fidda wancan ma daga musulunci, wannan ya ƙoƙarin ya ce ma azumin wancan bai yi ba, wannan ya ƙoƙarin ya ce ma kaza, kaga dai maganganu ana ta yi akan saɓani na ganin wata.
Ya Allah. Ana ta yarfar juna. Ya Allah. Mhm.
Amma shi wannan saɓani na ganin wata ɗin, kamar yadda in dai ta fuskar gani ne, to ba zai shin zai yiwu a ce al'ummar musulmi a yanzu an wayi gari dukkanin al'ummar musulmi rana ɗaya a ce sun ɗau azumin watan Ramadana kawai wata ya tabbata a gare su ba tare da an samu saɓani ba?
Mm. Yana da wahala. Mhm.
Ko?
Mm.
To kaga wannan muna iya cewa abu ne wanda yake shibhu mustahil, abu ne wanda kana iya cewa abin da kamar wuya, ko abin da kamar wuya.
Na'am malam. Mm. Ƙwarai.
Saboda menene?
Sosai. Mm.
Saboda akwai wasu abubuwa da za su hana a ce duk duniya lokaci guda an ɗau azumi.
In ga wata. Gaskiya.
Abu na farko daga ciki shine idan muka faɗa muka kalla za mu ga cewa fuqaha'u daga abin da ya shafi na sunna, daga abin da ya shafi na shi'a, za ka ga ai akwai saɓani ta hanyar hanyoyi ɗin, tunda dai dalilai sun ce a gani.
Mhm. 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 Mm.
Misali ko a shari'a an ce a gani.
Mhm. Sosai.
To amma wannan ganin wata ɗin da wane irin gani?
Sumu li ru'yatihi. Mhm.
A da can a lokacin nassi, zamanin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, zamanin sahabbai, bayansa, bayan tabi'ai, tabi'i tabi'ina, har kafin zamanin da za a zo a gano wasu na'urori irin su telescopes, irin su wasu abu makamancin haka.
To. Allahu alaihi wa sallam. Na'am. Mhm. Mhm. Mhm.
Kaga ai ana dogara ne in dai kallo ne sai a ƙura ido a je a duba lokacin da za a iya ganinsa.
Eh, sosai. Sosai.
To yanzu kuma da ainihin waɗannan ababen zamani suka zo na hangowa, to kaga wasu malaman sai suke cewa ai ba zai yiwu a ce in dai wata ba za a iya ganinsa da ido, wannan ido da Allah ya halitta ba, sai an samu wani abu an kara, sai an samu wata na'ura an kara.
An ci gaba, eh. Mhm. Mhm. Eh. Wata masa'ada, eh.
Sai suka ce ganin wata in dai sai ta haka ne, to sai suke so su ce ai dalilai na gani munsarifa an zalika. A'a, ai da aka ce idza ra'aytumul hilala fasumu ko idza ra'aital hilala fasum, idan ka ga jinjirin wata ka yi azumi, ka ɗau azumi na Ramadana.
To. Mhm. Mhm. Mhm.
Idan kuma ka ƙara ganin jinjirin wata na menene, na Shawwal ko, to fa aftir, sai ka aje azumi.
Mhm. Na shan wahala. Eh, ka ci abinci. Mhm. Mhm.
Sai suka ce to kaga wannan yana nuna cewa ai ana nufin gani ne bil ainil mujarrada, da idan nan naka da Allah ya halittar maka, sakamakon ai tun a lokacin nassi wannan kallon da aka faɗa a nassi a lokacin da imami manzo sallallahu alaihi wa sallama yake bayani, yana magana ne akan wannan ido ɗin.
Da shi ake amfani. Mhm. Mhm.
Don haka alal aƙalli cewa wannan abin na zamani da ya zo, alal aƙalli wannan abin na zamani da ya zo, to kaga ba mu da dalili akan cewa dalilin can na gani ya shafe shi.
To. Ya Allah. Mhm. Eh, a taƙaita kan shi kenan.
Wannan wasu ra'ayin wasu ne, kaga yauwa, ka gani ala ayi halin wannan riwaya cewa idza ra'aita al-hilala fasum wa idza ra'aitahu fa aftir, idan kaga jinjirin wata kayi azumin Ramadan, idan kuma kaga jinjirin wata na Shawwal sai ka ajiye azumi.
Duk da wasu, duk da yake gani aka ce ai ba a ce ba wanga ido. Eh, na'am. Mhm. Mm. Na'am. Mm.
Sai suke cewa wannan sum ɗin nan wa aftir lirru'ya, wannan cewa kayi azumi saboda gani kuma ka ajiye saboda gani, sai suke cewa ai ya taƙaita ne da gani wanda yake bil ainil mujarrada, da idan da Allah ya halitta maka, ba sai an nemi taimakon wata na'ura ba.
Mhm. Mhm.
Kaga wannan ra'ayin da yawa daga cikin malamai maraji'u na shi'a, musamman mu'asirun ɗin nan wanda su ne a zamaninsu, kaga kamar su Shahidu Sadr da maraji'u na Najaf da ma wasu daga cikin maraji'u na Qom ɗin nan da sun tafi akan cewa ganin wata in dai ba zai yi wa a gani da ido da Allah ya halitta mutum ba sai da taimakon na'ura, sai suka ce to wannan ganin watan Ba zai yiwu ba.
Ra'ayin wasu malamai. To. Mhm. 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 Kunga, na'am. Ko da an gan shi da na'ura.
Ko da ka gan shi da telescope, to ba gani ne wanda shari'a ta ɗora maka, ta ɗora maka ba.
Eh, ka yi haƙuri sai ka gan shi. To, na'am. Mhm.
Ina fata an gane.
Na'am.
Wasu kuma daga cikin malamai dai na wannan zamani, kamar As-Sayyid Kazim Al-Ha'iri, kamar As-Sayyid Al-Khamenei, kamar Sheikh Fadil Al-Lankarani da wasunsu, su kuma sai suka ce a'a, ai me yasa aka ce a gani ɗin nan?
Mhm. To, na'am. Mhm. Mhm. To. Mhm.
Suka ce ai wannan ganin shi gani da ido ba mawdu'iyya ba ne, laysa bin nahwil mawdu'iyya.
Eh, taƙaita kawai da mm.
Yawa, laysa bin nahwil mawdu'iyya, ba wai ana nufin shi idan ne wannan kai tsaye sai ya gani ba, a'a, idan idan ya gani da taimako, da taimakon wani abu ne, ko da da taimakon na'ura ce wacce wannan ganin da wannan na'ura ɗin inda ba a gan shi ɗin ba, na'urar ba ta gano shi ba, ba za ta ba wa wannan idon ya kalla ba.
Duk gani ne ba zai bata ba ne. To, na'am malam.
Sai suka ce akwai abubuwa da dama, misali kaga iri-irin waɗannan akwai abubuwa da dama waɗanda aka same su.
Mm. Lalle in dai haka nan ne malam akwai ishkali ba.
A'a, babu wani ishkali Malam Abdullahi.
Eh malam, abin da ke nufi in ce shine
Wato ita saɓani na fahimta, ita fahimta da kuma yanayin kullum maraji'u ɗin abin da suke ƙoƙari su yi shine shi marja'i a hanyar kan mabani ɗinsa, shin bainahu wa bain Allah wace hanya ce zai biyu ya tabbata wannan hukuncin na shari'a ya isar da shi yadda zai zama ya kuɓuta a gaban Ubangiji.
na eh, eh haka ne malam. Amma abin da yake so in ce shine misali kamar yanzu wannan zamanin malam, misali in mun ce sai da ido wannan wanda muka zo da shi duniya.
Ina fata an gane.
In ce a misali yanzu kamar ƙasa, misali ga tsaron ƙasa, misali a ce sai da ido za a ganin maƙiya sun zo za su kawo hari.
Maudu'in tsaron ƙasa daban, shi wannan maudu'i ɗin na maganar yau kada mai ƙiyasin ita mas'ala ɗin.
Akramakallah. Samata Sheikh. Gafata malam.
Yau ala ayyi halin yanzu maudu'i na ganin wata wannan abubuwa waɗanda suke na ibadat.
Aha. Mm.
Haka ne ko? Yauwa.
Gata malam.
To saboda haka a nan su a ra'ayin waɗannan malamai kaman su wato kaman Sayyid Ali Khamenei da kuma waɗanda muka faɗa, su Sayyid Kazim Al-Ha'iri da kuma Sayyid Sheikh Fadil da sauransu, sai suke faɗa cewa ai wannan magana cewa idan ka ga wata ka yi azumi kuma idan ka ga wata ka ajiye azumi, ai suke magana cewa ba lallai ba ana nufin a'a ganin watan nan ba dole sai da idanka.
Aha. Malamai. Mhm. To. Mhm. Mhm.
A'a, da yanzu a ce lokaci ne na manzo ko wani imami, ko tunda dai azumin nan ana fara shi ne farkon wata a ƙare ƙarshen wata, ko to idan dai tunda wato abin nufi shine so ake a fara azumin a farkon wata, to ga wata hanya da za ta taimaka wa ido ya ga wannan wata ɗin a farkon wata, sai ganin cewa ai la mani'a ya zamanto cewa an yi amfani da wannan wata.
To. Mhm. Mhm. Ƙarshen wata, eh, eh. Na'am. Ya ga wannan wata. Eh. To.
Saboda haka ala ayi halin wannan hanya ta ganin wata ta hanyar abin da ya shafi telescope ko wani abu makamancinsa, to kaga an samu saɓani akan wannan.
Ido mujarrad. Mhm.
Wasu suka ce za a iya ganin wata ta haka, wasu suka ce a'a dole ne sai menene, sai da al'ainul mujarrada, idan kada wannan dai ido da Allah ya halitta maka.
Mhm.
Kaga daga cikin hanyoyi saɓani kenan.
Na jin saɓanin da suka samu malam.
Ka gani, kaga a bisa wannan mabna na saɓani ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda wani lokacin zai tabbata a ilimi cewa wannan watan ba zai gani da idanuwan nan ba, amma da telescope zai iya ganuwa.
Mhm. Mm. Mhm, mhm.
Haka ne ko?
Eh, ƙwarai haka ne.
Ɗaya kenan.
Mhm.
Kaga daga cikin hanyoyi kuma da aka samu saɓani akwai mas'ala ta wahdatul ufuq, wacce ita ma za mu zo mu tattauna ta, cewa wasu suna ganin cewa ko a duniya ta 'yan uwanmu ta Ahlus sunna, cewa idan aka ga wata a wani ƙutur, a
Mhm. To. Ita ma akwai saɓani. Mhm. Mm. To. Nahiya.
wata nahiya, a wani waje, to shi kenan duk sauran mutanen duniya ya wajaba a gare su tashi da azumi.
Mhm. To, mutanen duniya baki ɗaya kenan.
Wasu kuma suna ganin ganin watan wani garin ba zai shafi wani garin ba, sai dai su ma idan bisa yanayinsu da yadda yake sun ga wannan wata.
To, shi ma kaga. Shi ma nan akwai abin. Mm. Mhm.
Kaga nan wani dalili ne wanda zai zamanto cewa abu ne mai kamar wuya a ce lokaci guda kowa ya tashi da azumi cewa an ga wata gaba ɗaya.
Na'am. Shi ma wani saɓani. Mhm. Tun da kamar wasu wuraren dare ne, wasu wani rana.
Na'am.
Gafata malam. Mhm.
Waɗannan wasu 'yan hanyoyi ne na samun saɓani cewa ba zai yiwu A ce da irin wannan hanyoyin an ga wata ba.
Mhm. To.
Wasu sun ce za a iya gani da wannan hanya, wasu sun ce ba za a iya gani da wannan hanya ba.
Mhm.
Kaga a taƙaice kenan mas'alar gani shine cewa hanya ta farko shine a gani.
Mhm.
Ganin nan a fatawar waɗanda suka ce za a iya gani ta hanyar telescope ko wani abin hangen nesa ko wani abin gano wata da aka tanade shi, to kaga wannan idan wata ya tabbata ta wannan hanya, to shi kenan ya wanda ke taƙalidi da waɗannan maraji'u to ya wajaba a gare shi ya tashi da azumi.
Ko idanun mujarrad. Mhm. Mhm. Eh. Mhm. To.
Idan baka taƙalidi da su shi kenan, wanda ya ce sai bil ainul mujarrada, sai ta tabbata yau ba za a iya ganin watan nan da al'ainul mujarrada ba, ba za a iya ganin sa da ido ƙuru-ƙuru ba, sai da ta hanyar idan shi da kan kansa ƙarfinsa ba zai iya ganowa ba, sai an sa masa tabaran gano nesa ko sai to shi kenan a fatawar waɗancan da suka ce ba zai yiwu ba, sai ka bari sai goben da za a iya gani sai ka ɗau azumi.
Ya gani. Gafarta malam. Mhm. Mhm. Mhm.
Shi kenan, ba na karɓa azumi, ba ka karɓar azumi, ba na sakawa mai azumi, ba ka sakawa mai azumi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake sakawa azumi. As-sawmu li, azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni ne nake sakawa akan wannan azumin.
Na'am. To. To. Kenan nan malam ba wata rigima kenan. Mun duba 'yan wannan akan wannan mabani ka ginu.
La, babu wani dalili na rigima. Babu wani dalili na rigima.
To.
Kaji wannan hanya ta ɗaya kenan ko?
Na'am. Mhm.
Hanya ta biyu kuma wannan da muka yi magana, al-ilmu aw al-itmi'nanu.
Na ji wannan. Mhm. To.
Aka ce al-ilmu bi ru'yatil hilal al-hasil min at-tawatur. Akwai abubuwa guda biyu, muna da at-tawatur, muna da menene ash-shuyu' ko kuma ash-shuhra.
Mhm. To. Mhm.
Wato suka ce at-tawatur da za a ce mutane da yawa
Mhm. To.
sai suka ga wato sai suka ga wannan wata ɗin da idanuwansu, mutane ne da yawa, wanda mutanen nan yawan nasu ya kai cewa ba zai taɓa yiwuwa a ce duk sun haɗa baki sun yi ƙarya ba.
Na'am malam. Mhm.
Misali in muka ɗauka wani daga Yamai, wasu mutane da adadi mai yawa a Yamai suka ga wata.
Mhm. Mhm. Mhm.
A'a, sai aka ga adadin mai yawa a Sokoto sun ga wata.
Mhm.
Sai aka ji a Maraɗi ma adadi da yawa sun ga wata.
Mhm.
A'a, sai wato sai aka ji a Kano, sai aka wato sai wani adadi mai yawa bisa bambancin guraren da suke, da bisa bambancin masalan muƙaddara, yanzu mu ɗauki wannan zamani a ce waɗancan 'yan izala ne, waɗancan 'yan ɗariƙa ne, waɗancan 'yan shi'a ne, waɗancan 'yan ba ko ba sa shi'a, ba sa ɗariƙa, ba sa izala, su ga su musulmi ne.
Mhm. Eh, na'am. Garuruwa, garuruwa. Mhm. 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 Wancan Ƙur'aniyu ne. Mhm.
Sai suka ce sun ga wannan watan, ko mutane daban-daban.
To. Mhm.
Kaga zai yiwu a zo a ce an haɗa baki da ɗan shi'a da ɗan izala da ɗan ɗariƙa da wa, duk an haɗa baki an zo an yi ƙarya a ce an ga wata.
Yana da wahala. Gafarta malam. Allah gafarta malam.
Misali adadin yawan mutanen ta yadda ba zai yiwu su haɗu su yi ƙarya ba.
Mm. Ƙwarai.
Amma ta yaya za a ce ba zai yiwu su haɗu su yi ƙarya ba? Akwai awamilu daban-daban, akwai dalilai daban-daban.
Banda haɗa baki kenan.
Yawwa, saboda kasancewa cewa bambancin watakila bambancin aƙidunsu, wannan ya nuna cewa anya kuwa a ce kuwa duk sun haɗu sun yi ƙarya cewa sun ga wata.
Eh. Eh, lalle abu yana da wahala. Sun yi ittifaƙi, eh.
Kuma da muke cewa fa a'a, suna magana cewa sun ga watan nan ne da idanunsu.
Mhm. Na'am malam.
Mutanen nan da yawa sai su zo su ce duk na can suka faɗa.
Eh.
Ga bambancin gari a waɗancan, a waɗannan, a waɗancan garin, waɗannan a waɗancan garin, wannan bai san wancan ba, wancan bai san wannan ba.
Mm. Gaskiya. Mhm. Eh. Na'am. Eh.
Duk su da awar da idansu suka ga wannan wata ɗin misali.
Mm. Lalle yana da wahala.
Ka gani yana ta yadda zai zama ya yi wahala a ce sun haɗu a kan ƙarya.
Mhm.
Sai aka ce to in haka ta faru, to wannan yurithul ilm, yuwallidul ilm, yana haifar da ilimin cewa a za a samu ilimin cewa fa gaskiya wannan watan ya tabbata, saboda ba zai yi wa a ce duk waɗannan mutanen sun haɗu sun zuƙala ƙarya ba.
Na'am. Na'am malam. Wurare daban-daban. Eh, na'am malam. Ahsant.
Ko shi ne to sai aka ce bambancinsa da shuhura kuma a'a, shi ma shuhura mutane ne masu yawa, amma yawansu bai kai na tawaturi ba, bai kai yawan tawaturi ba, ta yadda za a ce wannan ma'ana tawatur shine jama'a da yawa yadda ba zai yi su haɗu a kan ƙarya ba su ba da labarin ganin watan nan.
Mhm. Mhm. To. Mhm. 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 Ahsant.
Su aka ce haka ɗin zai sa mutum ya sami yaƙini, ya sami ilimi cewa fa an ga wata.
Mm.
Mhm.
Ko kuma ƙasa da haka shine shuhura, wani adadi amma bai kai wancan da za a ce masa tawaturi ba.
Wannan farko ba. Mhm.
To shi kuma wannan zai haifar da nutsuwa. Wancan tawaturi zai haifar da ilimi, ma'ana ilimi yanzu ka tabbatar fa wannan watan ya gano.
Mm. Tabbaci. Mhm. Mm.
Amma shi kuma shuhura zai sa a samu nutsuwar cewa watan nan ya gano, domin shi ma wannan adadi da la ba'asa bihi zai ba da nutsuwar cewa gaskiya babu lauje cikin naɗi, watan shi ne aka gan shi.
Mm. Mhm. Ahsantum. Eh, na'am malam.
Yauwa, na'am.
To malam, muna godiya sosai, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku dakace mu, za mu tafi hutu. Idan mun dawo insha Allah za mu sake ɗora, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun dawo insha Allah, muna fatan kuna kusa domin tsaya daga inda muka tsaya. Malam, mun dawo zuwa gare ku, kuna ta bayani dangane da hanyoyi da ake bi ana ganin wata insha Allah.
To, masha Allah, Malam Abdullahi, hanya ta uku kaga shine muka ce ita ce a samu nutsuwa ta hanyar shuhura, ya shahara cewa an ga wannan wata.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ko amma adadin mutanen ba su kai abin da ake ce masa tawaturi ba.
Mhm. To.
Ko da yake da yawa cikin malamai akan wai wani adadi ne zai zama an ce wannan adadin ya kai tawaturi, yawanci gaskiya ba sa faɗan adadi.
Mm. Haddin tawatur. To. Mhm.
Wato saboda yanayin adadin mutanen da zai ba da tawaturi watakila daga wani lokaci zuwa lokaci tana iya yiwa ya yi menene ya canza.
Kusan canza. Mhm.
Ko misali idan da za mu ɗauka mutanen gari, ga wani gari mutanen garin adadi kaza ne, watakila idan aka ce mutum adadi kaza sun ba da shaida a iya yawan garin nan, watakila a ga a'a ai mafi yawan yayi yawa.
Mhm. Mhm.
Amma da za ka ɗau wani garin da ya ninninka wannan garin da yawa, in kuma aka ga wannan adadin kuma sai a gama wasu 'yan tsirarin mutane ne suka kalla.
Mhm. Ɗan kaɗan ne, eh. Mhm.
Haka ne ko?
Eh, ƙwarai.
Sai
Mhm.
misali wani gari an ce, misali a ce ai an samu wato ambaliyar ruwa, sai aka ce wajen mutum 10,000 suka mutu.
Mm.
Misali fa nake bayarwa.
Mm, mhm, mhm.
To gaba ɗaya 'yan ƙasar misali muƙaddara ba su wuce 100,000 ba. Ai akwai ƙasa kamar su Bahrain irin Makka waɗanda suka wuce ba su kai miliyan ba ma misali.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm.
Ko idan ka kalli 10,000 a cikin 100,000 kana nufin fa
Mhm. Irin su Kuwait.
ko in ka ɗauki goma, ka ɗauki 10,000 a cikin 100,000, za ka iya cewa nawa?
Eh, Qatar kai. Mhm. Mhm, mhm. Mm.
Za ka iya cewa 10% mutan ƙasar nan babu su.
Mhm.
Amma wannan 10,000 in ka tafi ƙasa irin Najeriya ka watsa sai ka ga wasu na'am a kan kansu suna da yawa, amma aka dangana su da garin da asalin mutanen, yawan mutanen garin za ka ga ba shi da yawa.
Mhm. Eh, ɗan ka. Mm. Da wani wuri wuri. Mhm. Mhm.
To wallahu alim, amma ala ayyi halin shi wannan adadi mai yawa ne wanda kuma wannan adadin wala Allah yakan iya bambanta daga wani waje zuwa wani waje ta ɓangaren yadda za a yi la'akari da tawatur ko yadda za a yi la'akari da shuhura.
Eh. Adadi dai mai yawa taƙaice yi ne haddin tawatur. Mhm. Mhm.
Hanya ta huɗu shine aka ce albayyinatu shar'iyya wa hiya shahadatu rajulaini adlain bi ru'yatil hilal.
To. Mhm.
Hanya ta biyu shine shaida ta shari'a. Me shaida ta shari'a? Shine mazaje guda biyu adalai su ba da shaida cewa sun ga wata.
Na'am malam.
Ko a nan gurin da ake cewa waɗannan shaida guda biyu, wato mutane guda biyu, mazaje adalai guda biyu su ba da shaida, wannan yake nufin cewa kenan, wannan yake nuna cewa ban da mata.
Mhm. Mhm.
Shine ake cewa mata da za su zo su ba da shaida, wa alaihi la yathbutu al-hilalu bi shahadatin nisa'i.
Shahidaini adalai. To.
Idan mata suka zo suka ce sun ga wata, ba za a amfani da wannan shaidar ba.
Mhm.
Sawa'un kunna munfaridatin aw mundammatin ila rijali.
To ga ta. Mhm.
Sawa'un in ko da su kaɗai su zo su ce sun ga wata, ko kuma a'a namiji ɗaya mata biyu su zo su ce sun ga wata, ce to wannan shaidar ba za a karɓa ba.
Wannan wajen ɓangaren wata kenan.
Yawwa.
Na'am.
Sannan wala bi shahadatin rajulil wahid, mutum ɗayan ya zo ya ce ya ga wata, shi ma ba za a karɓi shaidarsa ba, amma a matsayin bayyana shari'iyya.
To. Mm. Nasi biyu ya ce kenan. To.
Wato akwai wani bambanci tsakanin yanzu mutum za a karɓi shaidarsa a matsayin shaida ta shari'a, Akwai kuma bambanci da cewa yanzu za a karɓi ganin watansa, za a karɓi cewa an ya ga wata a matsayin wata hujja ta inan.
Mhm. A ba da labari, eh. Kamar yadda aka ce adalai ne.
Yawwa, dalili wannan magana ɗin shi yasa wasu suka ce bari in faɗi kafin na koma kan wancan maganar.
Eh. Mhm. To.
Hanya ta biyar ko aka ce ai mudiyu 30 yawman min ash-shahr sabiq, yanzu watan Shawwal a ce ya cika kwana 30.
Mhm. Mhm. To.
Idan watan Shawwal ya cika kwana 30 cif cif, ba mu da wani kuma inda inda.
Ya cika cif cif ba ƙari. Na'am eh.
Shi kenan in dai lissafin tun farko da aka kamo ɗaya, biyu har zuwa 30 ɗin nan daidai ne aka lissafa.
An taho da shi, eh. Mhm. Mhm.
Ma'ana ran da muka ce mun ga wata a farkon Sha'aban ɗin nan, daman watan da gaske tabbas bisa hanyoyi da suke tabbatar ake tabbatar da ganin wata, daman haka aka ga wata ɗin lalle ya tabbata.
Mm. Tabbata. Mhm.
To aka cika kwana 30, to kuma babu ragowar tsammani. In dai ba ga wata ba, to gobe zai zama menene? Washe gari ba za a yi 31 ba, sai a ce washe gari 1 ga wata ne.
Mhm. Na'am.
In 29 aka yi ba a ga wannan wata ba, to babu wani tsammani.
Mhm. Mhm.
In dai ba a ga wata ba a daren 30, to wannan 30 ɗin tana cikin 30 ne ga Sha'abana ko?
Mhm.
Yawwa, wannan kenan.
To.
Saboda haka a nan abin da ake
Kenan zai washe gari zai zama 1 ga watan Ramadan.
yawwa, idan yau 29 sai ba a ga wata ba, me yake nufi?
Na Sha'aban, eh.
Washe gari 30 kenan na Sha'abana.
A cika, eh.
In washe gari kuma ta cika 30, babu inda inda menene shi kenan, jibi kenan zai zama tabbas shine 1 ga watan Ramadan.
Mhm. Mhm. Eh. Zai zama. To ba a tsaya ake ko da bai mhm.
Yawwa, ba a tsaya a yi wani tsammani a cikin al'amarin.
Inda ace, eh, ko shakku.
Yawwa, to wannan
Mhm. Na'am malam. Mhm.
wannan shine ake ce masa ikmalul idda, wato a cika adadi, wato wannan adadi na kwana 30 sun cika shi kenan.
To.
Daman wata ɗin na kamari ko dai 29 ne ko 30, ba a 28, ba a 31.
Mm. Mhm. Mhm.
In ba a gan shi a daren 29 ba, to washe gari 30 ne.
Mhm.
In ba a gan shi a daren 30 ba, to washe gari 30 ne.
Mm.
In kuma aka cika 30 ɗin nan, to washe gari 1 ga wani watan ne.
Ramadan. Mhm. Mhm.
Yawwa, sawa'un Ramadana ne ko wani watan daban.
To.
Na'am.
Na'am.
Saboda haka a nan akwai tambaya.
Mhm. To.
Ana tambaya cewa waɗannan su ne hanyoyi da shari'a ta tabbatar ta ce za a ga wata. Amma kuma akwai wata mas'ala ɗin, ko wata mas'ala ɗin akwai hanyoyi da wasu malamai suka yi bayani, aka ce ana iya gane ganin wata da shi.
To. Mhm. To. Mhm.
Amma wasu sun karɓi waɗannan hanyoyin, wasu ba su karɓi waɗannan hanyoyi ba.
To. To na'am.
Misali, akwai wata hanya da suke cewa, bari na ba laifi na karanto ta.
Mhm. To. To ya kani kamar
Yake cewa a hanyar ɗaya daga cikin hanyoyin nan shine hisabu arba'ati ayyamin min shahri Ramadan al-madi.
Mhm.
Cewa wai watan da ya wuce na shekarar bara
To.
yaushe ya kama. Sai a ce to idan ka lissafa ranar da ya kama, ka lissafa watan bara Ramadan, in ka lissafa shi kwana ɗaya, kwana biyu daga ranar da ya kama, in ka lissafa kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu, to bana kwana na biyar ɗin shine zai kama a bana.
Mhm. Na watan bara. To. Mhm. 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 Gafarta malam.
Kamar misali, kamar yaya?
Mhm. Mhm. Mhm.
Shine suka cewa kamar da a ce bara zai zama na an tashi da azumi ranar Litinin misali.
To.
Kaga sai a ce to Talata kaga ɗaya kenan, Laraba biyu kenan, Alhamis uku, Juma'a huɗu, to shi kenan bana Asabar shine zai zama 1 ga wata.
Mhm. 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 Asabar. To gafarta malam.
Ka gane lissafin ko?
Na gane. Mhm.
To shine sai suka ce shin wannan lissafin karɓaɓɓe ne a shari'a?
Mhm. Mhm.
In aka yi haka wata zai tabbata da shi ko ba zai tabbata da shi ba?
Gafarta malam.
Ko ga wata hanyar ma guda biyu, ka ji riƙe mana wannan ba mu ba da amsar ta ba.
Eh. Mhm. Na ji wannan ɗaki. Mhm.
Wata hanya ta biyu kuma sai suka ce, wasu suke cewa ai idan au ihsib 59 yawman min awwali shahri Rajab,
Mhm. Mhm. Na'am.
suka ce in ka lissafa kwana 59 daga farkon Rajab ga Sha'aban, sai suka ce wal yawmu 60 Rana ta 60 ɗin nan sai ya kuna awwal Ramadan hadhihi sana.
To. Mhm. To Na'am.
Ko? Eh.
Wannan hanya ta biyu kenan.
Yawa, hanya ta biyu kenan. To wasu malaman suka ce irin wannan hanyoyin fa warada fi ha riwayatu.
To.
Akwai ma riwayoyi da suka zo suka yi magana akan waɗannan hanyoyi. Kuma suka ce kama anna tajribata qa'imatun ala sihhatiha, suka ce ma tajriba ta tabbata nuna cewa fa wannan hanyar ingantattun hanyoyi ne.
Wato an gwada ba so ɗaya ba so biyu ke.
Sai ya ce walakin fuqaha lam ya'malu biha, amma fuqaha'u ba su karɓi waɗannan hanyoyi ba.
Ba su karɓi
Ko dai dan sanadin riwayoyin.
To malam afwan, Kun ce fuqaha ba su karɓe, to su waye suke bincike?
Yawa, sai suka ce me dalilin da malaman fiqh ba su karɓi, ko dai dan sanadin ruwayoyin ba su inganta ba a gurinsu, ko wani abu makamancin haka.
Wanga masu malaman masu A'a, masu tajarba ne suka ce haka kenan.
Malaman mu na fiqh kenan. Yawa, wannan hanya tajriba ce ta tajriba.
Su kuma an To, Na'am, na'am.
Amma waɗannan ruwayoyin da suka yi ishara akan waɗannan, wato ai magana biyu aka faɗa. Aka ce tajriba ta nuna wannan hanyoyi ne masu kyau, sannan akwai wasu ruwayoyi. Amma su yanzu fuqaha'u ta fuskar ruwayoyin da suka kalle su sai suka ga dalili sanadin su bai inganta ba ta yanda za su iya amfani da su.
Na'am.
Haka ne ko?
Na, haka ne.
Yawwa. Ka gani?
To.
Na'am. Na'am. To wannan kaji wannan hanya kenan.
Na ji Hanya ta biyu kenan.
Akwai wata hanyar kuma.
To ta uku kenan.
Akwai wata hanyar kuma. Ko thubutul hilali bi hukmi al-hakim alladhi la yu'lamu bi khata'ihi wala khata aw wala khata'i mustanadihi. Ko wato a ce wata ya tabbata ta hanyar hukumul hakim.
To ga ta.
Yanzu alhakimu shari'a, abin me ake nufi da alhakim? Akwai wata magana mas'ala ana muhimmiya.
Mallam akwai buƙatar ku bayyana ta.
Akwai wata mas'ala muhimmiya. Kuma wani lokacin da yawa kamar ban sani ba.
An ƙyale ta kenan.
Yawwa.
Ba a yi muhimmantar da ita komi.
Akwai maganar da nake so na faɗa shine cewa shi alhakim a nan abin da ake nufi shine almujtahid.
To alhakimin shari'i.
aljami'u lishurut.
To na'am.
Mujtahidin da ya cika sharuɗa na ijtihadi Shi ake nufi da alhakim a nan.
Shi ake ne. To ba hakimi wanga na gari da
Ba wai ana nufin gwamnan gari ko sarkin gari ko shugaban ƙasa ba.
To na'am malam.
A'a, a nan fiqhu fa na ahlul bait nake magana.
To, na'am.
In aka ce alhakim ash-shari'i, hakim na shari'a wanda zai faɗi hukuncin nan ko sai ake ana nufin mujtahidin da ya cika sharuɗan ijtihadi, al-mujtahidu al-jami'u lishurut ko lishara'it kamar yadda suka faɗa, ko kuma mujtahidin da ya cika sharuɗa, shi mujtahidi ne kuma ya cika sharuɗan ai taqalidi da shi.
Na'am malam. Eh na'am, shi ake.
Ko?
Faqihi kenan.
Ka gani ko? To shi wannan mujtahidi din sai aka ce shin idan ya zo ya ce yanzu na yi umarni da cewa gobe a tashi da azumi saboda wata ya tabbata a wajena.
Shi kaɗai.
Sai aka ce to shin wajibi ne mu ce shi kenan alar ra'asi wal ayn?
Hukuma ta sanar.
To yanzu shi kenan yanzu wajibi kowa ya tashi.
Kowa ya tashi.
To a nan kaga malamai fuqaha sun yi saɓani akan wannan.
To na'am.
Ko cewa kamar su Sayyid Muhammad As-Sayyid Muhammad As-Sadr, su Sayyid ko su Sayyid Sistani sun tafi akan cewa a'a, hakim ba shi da wani iko, wannan mujtahidi ba shi da ikon ya zo ya ce nan fa ana maganan mujtahidin da la yu'lamu khata'uhu.
To. Ya Allah, wanda ba a san
Aw khata'u mustanadihi.
Ya Allah.
Wai mujtahidin da mujtahidin da bai ganin watan da ya muƙaddara ba kuskure a shi, shi muƙaddara shine da kansa ya gani kuma a bisa ƙa'idoji ba kuskure a ganinsa.
shi ma da sharaɗi haka, Ba a ga kuskuren shi ba.
Ko kuma a'a, akwai wata abu, wani abu da ya dogara da shi, wata hanya da aka ya dogara da ita, ta hanyar nan sai ganin wata ya tabbata a gare shi, kuma ba mu ga kuskuren wannan hanya ba.
Sanar da shi. Na'am.
Shi ne fa ake magana, shin idan ya ce mana wata ya tabbata a waje na ku tashi da azumi, shin wajibi ne mu tashi da azumi ko kuwa?
Ya Allah.
Shi ne aka ce wasu malaman, wasu maraji ɗin suka tafi suka ce a ba sha'aninsa ba ne.
Na'am malam.
Sha'aninsa dai ya gaya muku ga hanyoyin ganin wata.
Wato ya karantar da ku ka'idodi.
Yawwa. An kuka ga watan nan da idon ku, ko kuma aka samu tawaturi, ko kuma aka samu shuhura, ko kuma shahidani adilani suka kawo, Suka ce an yawwa ko yawwa, suka ce to suka faɗa ko kuma wata ya cika 30, to in ya gama wannan bayanin ya rage inasa, ya gama aikinsa.
Abin da ya Wato ba a yin ƙafas kenan. Gata malam. Eh. Eh. To gat. To.
Kai kuma yanzu mukallafi, aikinka ne yanzu in ka ƙura ido Allah ya taimake ka ran 29 ɗin nan ga watan Sha'aban, da ka je gurin da ake ganin watan a lokacin da ya kamata a ga watan, a inda ya kamata a ga watan, ka sa ido sai ka ga watan, shikenan ya wajaba a gare ka ka tashi da azumi.
Mhm. Ka haɗu da wata. Mhm. Eh. Eh. Mhm. Ka ci karo da shi. Mhm.
Kuma wannan ganin da kai ba yana nuna cewa kowa wajibi ne ya amfani da ganin ka ya tashi da azumin ba. To aka ce to shi ma mujtahidi a wannan fatawar taso, shi ma da mujtahidin zai ce to bana bari mu fita mu istihlal, bari mu fita mu duba wata.
Shi ma. Mhm. Mhm. Neman wata, eh.
Sai ya fita sai ya je ya duba wata, sai Allah ya sa ya ga watan nan.
To.
Da ya ga watan nan shikenan sai ya zo ya ce to tunda na ga watan nan na yi umarni da a tashi a azumi.
Da daula.
Shin wajibi ne a tashi da azumin? Waɗannan maraji'un suka ce a'a, hukuncinsa da ya ce a tashi da azumi ba dalili ba ne, bai zama ma wajibi ka tashi da azumi ba. Baka gano kuskurensa ba fa.
Bai sha.
Nan fa ana magana wanda ma baka ga ba la yu'lamu khata'uhu, ba a gane cewa kuskure ba.
Ya Allah. Ba a sa. Ya Allah.
Akwai bambanci akan cewa mun san yayi kuskure da kuma ba mu san yayi kuskure ba, da kuma mun san daidai yake.
Mm. Mhm. Mhm. Ya Allah. Inna lillahi.
Haka ne ko?
Akwai taka tsantsan kenan.
Ai abubuwa ne guda uku ko?
Eh, haka ne malam.
To saboda haka waɗannan malaman suka ce ba sha'aninsa ba ne.
Mhm. Mm.
Amma kashi na biyu wanda yake mashahurin malaman fuqaha'u sai suke cewa a wata idan dai alhakim ya yi hukunci da cewa a tashi da azumi saboda wata ya tabbata a gare shi, kuma ba mu gano kuskuren ba in shi ya ce ya gani, ba mu gane kuskurensa ba, kuma in ma wata hanya ya dogara da ita ba mu gane kuskuren hanyar ba, sai suka ce to a nan shi kenan sai a tashi da azumi bisa hukuncinsa.
Mm. Eh. Eh. Mhm. Mhm. Wato kilafiya. Na'am, akwai kilafa ke.
Bisa hukuncinsa ko?
Na'am. Mhm.
To shi kenan yaya abin yake shine aka ce idza shahida inda al-hakim ash-shar'i shahidan adlan bi ru'yati al-hilal, ko bi ru'yati al-hilal.
Mhm. Mhm. To.
Idan za a ce shaidu guda biyu su zo gurin alhakim mujtahidi, shaidun nan guda biyu adalai ne, su ce masa ko Allah ya ja da ran malam, ai mun ga watan nan a lokacin da ya kamata, a gurin da ya kamata.
Mm. Eh, an san su. Mhm. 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 Mhm.
Sai suka ce sun ga watan nan.
Eh. Mhm.
Sai aka ce to shin yanzu za a bi magana? Sai ce to shikenan yanzu tunda shaidu guda biyu sun gaya min na an ga wata, kun ga kaga kenan nan ba shi ya gani ba, wata hanya ce, akwai mustanad, hanyarsa shine adalan nan guda biyu.
Sun tabbata. Mhm. Eh, adalai ne. Eh. Eh.
To da za mu kaddara adalai guda biyu sai su zo gurin alhakimin shari'i, sai ya gafarta malam, ko ai su zo gurin mujtahidi su ce masa ai wasu shaidu guda biyu adalai sun gaya mana a matsayinmu na mu ma adalai guda biyu cewa sun ga wata.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Eh. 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 To.
To shi kansa alhakim ɗin a nan ba wajibi ba ne ya karɓi maganar wannan adalan guda biyu.
Mm.
Saboda menene?
Mm.
Ana nufin su adalai guda biyu ɗin nan in suka zo su ce maka mu ne muka ga watan nan da idanunmu, ba su ce maka adalai sun gaya mana, ballantana kuma a ce da hula-hula adalai guda biyu su ce adalai guda biyu, adalai guda biyu sun gaya musu, wasu adalan guda biyu su ma sun karɓo daga adalai guda biyu har ya iso.
Su ma naƙaltuwa. Su ma naƙaltuwa suka yi kenan. Eh. To. Na'am. Ya Allah. Eh.
Ba haka ake nufi ba.
Wajen hakimin shar'i. Eh.
Aka ce a su waɗannan adalai guda biyu da za su zo su ce sun ga wata, a'a su ne suka ga watan, ba za su naƙalto cewa ba ai mun ga mutane suna ta cewa sun ga watan nan, ko kuma ai wasu adalai wasu da muka yadda da su sun tabbatar mana saboda muna da mun san su sun zo sun gaya mana ko.
Mhm. Mun ga mutane. Na'am. Gafarta malam, lalle abin akwai saƙa da su. Gafarta malam. Mhm. To.
Sai aka ce to idan ta haka ne, kaga inda za mu gane cewa shi wannan mujtahidin wasu ne adalai guda biyu ya dogara da su, su kuma sun karɓo daga wasu adalan guda biyu misali.
Mhm. Hakimin shar'i. Mm. Mhm. Mhm.
To tunda ba su suka gani ba, to kaga a nan gurin mu sai mu ce to a wannan hanyar ba daidai ba ce, ko da alhakimin shari'i ɗin ne ba da hukunci, to ba za mu yi amfani da ganin wata ba.
Mm. To.
Ko kuma ma a'a, kamar yadda na sha faɗa, mutanen nan in suka je gurinsa ne suke mutanen kirki.
Mhm.
Amma su mutane ma ba sa ganin su a mutanen kirki.
To. Matsayin adalai.
Ko kuma alal aƙalli kai a kanka mukallafi ka san cewa waɗannan mutanen guda biyu da mujtahidin nan ya dogara da su yana ganin su mutanen kirki, kai ka san ba mutanen kirki ba ne, kai ka san ba adalai ba ne.
To. Mhm. Inna lillahi.
To a nan kai bai halatta a gare ka kai wannan azumin ba.
To.
Saboda menene?
Na'am.
Saboda kai wata bai tabbata a gurinka ba domin adalan.
Eh.
Amma duk da haka ce, duk da haka ne aka ce to amma ma mu ajiye duk maganar komai.
Mhm.
Idan ya zamana akwai wata hanya ta itmi'inan, akwai wani unwani da aka kawo al-itmi'inan, ko akwai magana al-itmi'inan, wato da akwai wata hanya da za ta baka itmi'inani.
Wannan akwai rigima. To. Mhm. Mhm. To, samun natsuwa. Mhm. To.
Da mutum guda ɗaya zai zo, mutumin nan adali ne,
Mhm.
a matsayinsa na adali wataƙila in ya ce ba kawai don mutumin kirki ba ne, ba kawai don bawan Allah ne na gari ba, kawai yana ɗaga kai shauƙi ya ɗebe shi ya ga wani tauraro ya wulƙita ya ce wata ya gani, yana gode wa Allah.
Mm. Eh. Mhm. Ah, inna lillahi.
Wasu suna ganin cewa ma wai ka ga wata ɗin ma kaman wata falala ce, wata fifiko Allah ya maka.
Mhm.
Ko a ta fuskar wannan ba ihsasat ba ne, ta fuskar ganin wata.
Mhm. To. Mhm.
Duk tsoron Allah ka kana iya kuskure da ka wulƙita ido ɗin, tana iya ba ma ta gurin ganin watan ka ga watan ba.
Mhm.
Ko a'a, idan ya zamanto cewa da za mu ƙaddara ga wani mutum mun san shi, ya san harkar ganin wata, ƙwararre ne a wannan ɓangaren, mutane ba su ga watan nan ba sai shi ya gani, ta yanda yanzu da ya ga wannan wata ɗin saboda ilimin da yake da shi ta wannan janibin ya zamanto cewa za mu samu nutsuwar cewa fa wannan watan ya gani.
Mhm. To. Na'am. Mhm. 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 Mm.
Kaga yanzu ba a matsayinsa na shaida ba ne, ba a matsayinsa na albayyana shari'iyya ba ne. Za mu karɓi ganin watansa ba a matsayinsa na shaida ta shari'a ba, sai a matsayinsa na akwai wasu alamu, wasu hanyoyi da zai ba za su ba mu nutsuwar cewa wannan da ya ce ya ga watan nan ya ga watan nan.
Eh. Mm. Da ya sani.
Saboda me? A matsayinsa na ƙwararre a wannan fannin, a matsayinsa na mai bin diddigi, a matsayinsa na yana da yawa mai bincike akan wannan yanayi, a matsayinsa na sai ya san yanda ake ganin watan.
Mhm. Mai bincike. Mm. Hanyoyin suke da lokaci.
Wato akwai wasu abubuwa da za su ba mu nutsuwa akan wannan.
Ah, ga wanda suka san ilimin yanayi ke nufin.
Yau to kaga ba mu zo kan wannan ba, ita ma wannan wata magana ce mai zaman kanta.
Mhm. To. Mhm.
Ko to saboda haka idan hakan ya ba mu itsimi ina ne, to za mu iya karɓar maganarsa a matsayin wannan itsimi ina ne da muka samu ɗin nan.
Mhm. To. Mhm.
Hakanan shi ma alhakimu shari'i idan ya ce mana ya ga watan nan, wasu adalai sun ce masa sun ga watan nan, ko kuma sun ce masa an ce an ga watan nan, amma hanyar nan da ya ce watan nan ya tabbata mun gano kuskure.
To. Mhm. Mhm.
Yanzu bari mu ƙara nuni akan maganganu. Shine mun ji magana ta farko, mun yi magana akan cewa mujtahidin da ma ba mu san, ba mu gano kuskurensa ba akan ganin watan da ya ce ya yi, ko kuma hanyar da ya dogara da ita ta ganin wata.
Kwana 5. To. Mhm. Yadda to.
Wasu sun ce hukuncinsa dalili ne na ganin wata, wasu sun ce hukuncinsa ba dalili ba ne. La yathbutu al-hilalu bi hukmi al-hakim, wasu sun ce yathbutu al-hilalu bi hukmi al-hakim.
To. Mhm. Na'am.
Amma kuma law ulima khata'ul mujtahid, da kuma za mu kaddara ma mun gano kuskurensa ma, kamar yadda na fara ishara ne nuni.
Mhm. To. Mhm.
Ko kamar misali, da muna zaton mujtahidi ne,
Mhm. Muna da zato.
muna zaton mujtahidi ne. Eh, shi wannan malamin muna zaton mujtahidi ne misali, ko sai ya umarni da cewa wata ya tabbata a gurinsa,
To. Na'am. Eh. Mhm. Mhm.
kuma ba mu gano kuskuren hanyar ba.
Eh.
Sai ta bayyana a gare mu ai ba ma mujtahidi ba ne shi.
Ah, ba yana daga cikin wanda aka ce a karɓa ba.
Yau don haka to tunda ba mujtahidi ba ne, don haka shi yanzu ba hakim ba ne, don haka ba zai ba ma shi da ahaliya, ba ma shi da haƙƙin ya zo ya ce na hukunci na kowa ya tashi da azumi gobe ko kai ya tashi da azumi gobe.
Na'am. Ah, can can da eh.
Kaga wannan ɗaya kenan. Ko kuma au kana mujtahidan walakinahu muqassir.
Mhm. Ya Allah.
Me muqassir?
Sai kun bayyana.
A'a, ba wata misali za mu ga cewa akwai idan har zai zama na cewa ka an ɗaura gamar ganin wata, to akwai buƙatar cewa kaga yanzu zamani ya canza.
Mhm. An danƙa mishi kenan koko?
A da can babu gine-gine masu yawa.
Mhm.
A da can Babu abin da ya shafi irin hayaƙi ɗin nan na masana'antu. Wasu abubuwa dai na gurɓatar yanayi na yanzu ta hanyar ci gaban zamani da aka samu ake gurɓata yanayi da sararin samaniya ɗin da sauransu.
Mhm. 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 Mhm.
Don haka a can baya kafin waɗannan masana'antu ɗin, wataƙila ganin wata ɗin ya zama abu ne mai sauƙi.
Mhm.
Amma yanzu da yanayin ci gaban zamani da gurɓatar yanayi da abubuwa da suke kawo matsaloli a yanayi, tana iya ganin watan ya fuskanci matsaloli.
Mhm. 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 Eh.
Saboda haka a yanzu tun daga akwai wasu mawani'u, ana da buƙatar wani yanayi na bincike.
Mhm. Mhm. To.
Saboda haka sai za mu ga cewa kamar misali abin da ya shafi a ɓangaren maraji'u, za mu ga kowanne yana da tim na ganin wata.
To. Wato majamu'a kenan.
Eh, wannan tim ɗin nasa, group ɗin, shi ma dai turancin ne ai, tim ɗin da group ɗin.
Mhm. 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 Ga wani gungun jama'a.
Yana da wani gungun,
Aha.
yana da wasu jama'a ma hukuma ta ganin wata, waɗanda waɗannan duk wani abu da ya dace a ciki da ainihin fuqaha a cikinsu.
Eh. Eh, suke ta wasu. Mhm. Mhm. To.
Kamar ɗazu nake karanta maganar wani daga cikin waɗanda suke a cikin tim ɗin ganin wata istihlal na Sayyid Ali Khamenei, su yake cewa tim ɗin namu ya ƙunshi mutane waɗanda wasu kawai su masanan falaki ne, sun san hai'a, sun san ina ne za a iya ganin wata, ina ne ba za a iya ganin wata ba, in za a gan shi ta wane yanayi ne, da wace sifa, ta yaya, wane lokaci.
Na'am. Bibiya. To, guruf, eh. To. To. Na'am. Yanayi. Mhm. Mhm. To. Mhm.
Su ba fuqaha'u ba ne.
To.
Ya ce a tare da su kuma akwai fuqaha'u su kuma waɗanda ƙa'idojin suka sani cewa in aka gan shi ta sifa kaza, to wannan shari'a ta yarda da wannan hanyar, in ba a gan shi ta sifa kaza ba, shari'a ba ta yarda da wannan hanya ba.
Na'am. Eh, kaza. Na'am.
Ya ce akwai kuma waɗanda ma fuqaha'un ne kuma falakiyun ne, sun duk sun haɗa biyu.
Mhm. To, sun haɗa biyu kenan.
Ya ce to tim ɗin ya ƙunshi irin waɗannan nau'o'in mutane da kuma ainihin, don haka a bisa wannan tsarin ilimin yadda ya kamata a yi haka ake zuwa a duba.
Mhm. To. Mhm.
Sai aka ce to walau kana mujtahidan, idan mujtahidin ne ya zama mujtahidi ne wanda ya hukunci a ganin wata, lakinnahu muqassiran, ya taƙaita, ba a sa irin wannan, ko dai ba shi da wannan irin tim din na wanda ya ƙunshi masana kafin ce ni ko kuma a'a ba su je sun aikin ba, a sa sun je sun yi aikin da ya kamata ba.
Ah. Na'am. To. Eh. Eh. Shi ba shi. Eh. Mhm. Eh. Mhm.
To sai aka ce to kaga wannan ma ai hanya ce da zai zama ba a karɓi hukuncinsa ba, ko kuma ma an gane kuskurensa.
Maƙasa. To. To, na'am malam. Malam, ko za mu je hutu mun dawo sai zama mun ƙara jin sauran bayanai da suka shafi haka kenan.
To babu laifi, to babu laifi insha Allah.
Insha Allah muna godiya. To masu kallo, an sake yi mana ishara lokacin tafiya hutu yayi. Muna fatan kuma za ku ɗan sarara. Da mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawowa. Muna fatan insha Allah suna biye da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Kuma kafin mu ci gaba, Kamar yadda muka sanar a farkon shiri ɗin, insha Allah cewa wannan tasha mai albarka, kamar yadda kuka gani, cewa za ta fara gabatar muku da shiri na watan Ramadan wanda suka shafi hukunce-hukuncen azumi da sauran abin da ya shafi haka tun daga ranar Asabar zuwa Laraba, wato kwana 5 a sati a ƙarfe 10:30 na safe. Da fatan za ku kasance tare da mu. To akar makalla, kafin mu samu masu kira masu kallo, cewa akwai saƙon da suka shigo mana, insha Allah za mu samu karanta su.
To babu laifi insha Allah.
Yawwa, saƙonmu na farko wanda fito daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi da shirye-shirye. Malam, ina da tambaya, menene hukuncin azumin tsohuwa wadda tana ganin kamar bara ta iya yin azumi ba saboda zafin rana, ƙishin ruwa zai dame ta? To malam afwan, akwai wani malami su mallahi. Salamun alaikum warahmatullah.
Wadda tana ganin
To barkan mu dai. Da wa muke
Salamu alaikum.
To da fatan za a rage sautin TV yadda za mu ji ku sosai.
Barkan da dare. Barkan ku da dare.
Barkan mu dai, da wa muke tare?
Kuna tare da Aminu Kafinta daga Kunya Minjibir Local Government.
To Malam Aminu Kafinta, muna maka maraba. Bismillah.
Madalla. Malam, duk bayanan da kuka yi na wannan fara abu da aka yi, dama wannan abu an yi a daidai domin lokacin da ya kamata a dinga yin maudu'in ne akan azumi.
Na'am.
Yawwa, to tambaya ta shi ne dama ni malam.
Na'am.
Na'am.
Misali kamar lokacin sauke azumi, saboda ka san malam yawanci mutane suna da cikin ruɗu.
Na'am.
Musamman daga an ji an kiran sallar magariba za a ga ana ta hayya hayya, an ta ƙoƙari ana ta shan ruwa.
Na'am.
Kuma wasu in ka tambaye su za su ce ma wai ai annabi ya ce a jinkirta safar a gaggauta shan ruwa.
To.
Haka ne, wai a gaggauta shan ruwa kamar yana daga cikin wata sunna, suna ganin haka ne. Saboda haka za su yi ƙoƙari da an yi kiran sallar magariba a maza a sha ruwa kafin ma a ce an yi sallah ko wani abu makamancin wannan.
Na'am.
To yanzu shin hakan malam a makaranta Ahlul Baiti shin ya yi daidai ko a'a wancan aya da Allah ya ce a sannan ku cika azumin ku zuwa dare shine mafi a'ala, ko a'a akwai wani bayani ne nake son malam ya ƙara yi min ƙarin bayani a game da wannan.
Na'am. To ba laihi, muna godiya sosai Malam Aminu Kafinta.
To shine
Malam ya ji bayanin ku malam.
Yau wannan.
shi idan muna son mu kalli abin ta janibin ba ma son, na'am.
To yau Malam afwan, akwai wani malami yana so ya shigo. Salamun alaikum warahmatullah. To da alama wannan wayarsa ta yanke. Na'am malam.
Ina ce idan muna son mu kalli abin ta janibin ba muna son mu ce wane ba daidai kake ba, wane kaza, muna iya cewa saɓani ne na fatawa.
To. To.
Ko alal aƙalli kenan ya zama na abin mun ba da shi ta ruwan sanyi.
Eh, Allah ƙalli ƙwarai. Eh, ƙasa ƙasa. Eh, na'am malam. Eh.
Yauwa, sai mu ce saɓani ne na fatawa.
Eh.
Wasu musamman 'yan uwanmu Ahlus sunna suna ganin cewa ai lokacin shan ruwa shine lokacin ghurubu shams, lokacin da rana ta faɗi, amma akwai wannan jan haske bai kauce ba.
To. Ai so. Eh.
Wasu kuma malamai musamman da yawa daga cikin malamai na makaranta ta Ahlul Baiti su kuma suna ganin a'a, sai wannan jan haske ya kauce shine lokacin shan ruwa yayi.
Okay. Na'am malam.
To saboda haka a gurinsu sannan ne dare ya shiga.
Na'am. Na'am malam.
Saboda haka kai a matsayinka na mabiyan makarantar Ahlul Baiti ko sai kai amfani da fatawarka, su ma su yi amfani da tasu.
Na'am malam. Bala. Ahsantum malam. Malam muna tare da wani malami su malayi. Salamun alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. An wuni lafiya.
To barkanmu da wannan lokaci, da wace malama muke tare?
Malama Zainab.
To Malama Zainab, muna miki maraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah.
Hello.
Alo, muna jinki, bismillah, muna jinki.
Dan Allah malam, menene wannan hukuncin wanda idan zai yi sahur? Malama Zainab.
Na muna jin ku, bismillah.
Ya muna jinki, bismillah. Wanda zai azumi, wanda zai yi sahur.
Hukuncin wanda zai sahur.
Ina tambaya dan Allah malam akan wanda idan zai yi sahur yake shan ƙwaya.
Auzubillah.
To, ko ƙwaya ƙato wacce kenan?
To ai ita shan ƙwaya ai ko ba lokacin sahur ba, in dai abin maye, ƙwaya da ma'anar abin kayan maye kenan ko?
To na'am. Ya Allah.
To ai bai halatta ya sha kayan maye ba ko zai yi sahur. Ballantana lokacin sahur.
Mm.
Idan kuma ya sha wannan ƙwaya ta sa shi maye.
To, malam ƙwaya ta magani ko wacce?
Eh, ai da yake kaga insirafi a Hausa wala Allah an ce yana shan ƙwaya, ma'ana yana shan kayan maye.
Mhm. Eh. Ya Allah to, eh, to.
Wala Allah shine maganar. In haka ne magana shan ƙwaya ma'ana wani ƙwaya ta maye, wasu abubuwa da sa shi maye, to in haka ne to wannan yana iya sawa azuminsa ya lalace.
Eh. Mhm. Eh.
Ma'ana idan ya sha wannan ƙwayas wacce ta gusan masa da hankali har alfijir ya keto ya same shi da wannan ya fita daga hankalinsa sakamakon ya sha abin maye, to kaga hakan yana iya lalata masa azumi.
Ya Allah, inna lillahi. To. Eh. Inna lillahi. To akwai haɗari ke.
Ko to saboda haka ballantana shi kuma shan ƙwaya ɗin nan abin da zai sa mutum maye haramun ne ya yi haka, ko ba haka ba?
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Kuma a dokance ma haramun ne ko?
Na'am. Na'am ƙwarai.
Doka ta hana ko?
Eh sosai.
To saboda haka ya kamata ko mu ce ya wajaba a gare shi ya daina, domin haka zai iya samun matsala a azuminsa.
Mhm.
In ko ya samu matsala a cikin azuminsa, kaga kenan ya samu matsala a cikin addininsa.
Mhm. Na'am malam. To Allah ya tsare mana.
Allah ya tsare mu. Na'am.
So na'am.
Na'am.
Wancan kenan a taƙaice kenan wancan kowa sai yayi bayanin shi.
Yauwa shi wancan da yake wata matsala ce ta matsalar shan ruwa ɗin nan.
Mhm. Eh na'am.
Wani abu ne wanda ko da yaushe za ka ga ana ta kai kawo a kansa.
Na'am kowa. To na'am shine matsala ne.
Eh, yauwa ne abin da muke ta faɗa shine yayin da mutum ya tsinci kansa gurin waɗanda wala Allah in sun ga bai sha ruwa a wannan lokacin ba, wataƙila za su iya cutar da shi, alaƙalla ko tsangwama ko kuma wani abu dai da ba zai iya, ba zai ji daɗinsa ba da sauransu irin wannan.
Mhm. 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 Mm.
To ka gani akwai kuma yadda zai zamanto cewa a'a, muna so mu ce ai fatawa, bambancin fatawa ɗin nan, tunda waɗancan su a mazhabarsu su haka ne, mu kuma a tamu makaranta ta fiƙihu ɗin a'a, cewa malamanmu da yawa, fatawan malamanmu abin da suka faɗa shine sai wannan jan hasken ya tafi.
Mm. Makarantarsu eh. Mhm. Mhm. Eh, wato duhu ya sauko kenan.
In ya tafi yauwa duhu sai sun tafi, sai ya tafi sannan ba lalle ne maganar duhun nan ba.
Mhm. Mhm.
Ina da akwai 'yar mulahaza maganar duhun nan. Na'am, duhu za a gan shi duhu ko, amma dai wannan jan haske ya tafi ko yauwa idan ya zamanto cewa wannan jan haske ya tafi, an samu ake ce masa maghrib kenan.
Na'am. Mm. To jan haske ya tafi. Mhm. To.
Sun yi bayani akai, in Allah da za mu zo mai tafsiri, to suka ce wannan shine lokacin shan ruwa.
Mhm. To ba laifi. To ahsantum.
Saboda haka ni ina ganin kamar a ringa ɗaukan mas'alolin da sauƙi, kada a ringa ɗaukan su na mutum bai yi yadda na yi ba shikenan ya karya azumi ko bai karya azumi ba.
To. Na'am. To, eh.
Mu bar shi a matsayin bambancin fatawa, wancan ya nasa nema ne nawa.
Ba laifi malam. Ahsantum. To babu laifi muna fatan duka al'ummar musulmi za su fahimci haka ɗin insha Allah.
Yauwa. Na'am.
To malam da alama akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
To malam barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Assalamu alaikum, ina kira sunana Sadi Alkasim, ina kira daga garin Jos.
To Malam Sabi Hassan muna maka maraba, bismillah.
Sannu. Allah shiga bata malam, tambaya na ina tambaya ne yanzu kamar mutumin da yake so ya tashi zai tafiya
Mhm.
Na'am.
a cikin wani,
Na'am.
idan ya ajiye azumi
Na'am.
har ya je garin da zai je, kuma a garin nan zai kaman kwana 5 haka.
Mhm.
Zai ci gaba da azumi ne kafin ya sake wata tafiya, ya sake tasowa, ko kuma in dai ya riga ya ajiye azumi sai ya dawo gidan shi tumbin Allah Ubangiji ya kai mu bayan Ramadan kenan zai rama? Shi ne tambayar da nake.
To. To ba laifi.
Yauwa.
To insha Allah malam zai yi bayani.
To ala ayyi hal Malam Salihu ko?
Insha. Mhm. Mhm. Malam Sabi Hassan.
Yauwa
Eh.
Mhm.
shi idan mutum ya yi tafiya, tafiyan nan ta kai a yi ƙasuru kuma a ajiye azumi. To in ya je garin nan, idan ya je garin nan idan dai ba zai kai kwana 10 ba, to kama an kunna TV.
Mhm. To Malam Sabi muna fatan za a rage sautin TV insha Allah.
Eh, matuƙar ba zai kai kwana 10 ba, to zai yi sallah ƙasuru ne kuma zai ajiye azumi.
Mhm. To. Na'am.
Sai dai idan ya yi niyyar zai kai kwana 10 a garin, to yana isa garin nan sai ya ci gaba da azuminsa Kuma ya cika sallarsa.
To.
Amma matuƙar ba zai kai kwana 10 ba, to dole ya ajiye azumi.
Ahsantum malam. Kenan kwana 5 babu
Kuma yauwa, sai don haka sai bayan sallah sai ya rama wannan azumin.
To ba laihi malam.
Don haka wannan kwana 5 da za a yi, za a yi ajiye azumi ne kuma za a yi sallah kasuru, wajibi ne a yi haka.
Eh.
Na'am.
Ahsantum malam. Malam, muna godiya sosai.
Na'am.
Na'am malam, ina karanta wannan saƙo na wannan tsohuwa cewa idan ta yi azumi akwai zafin rana wannan lokaci, kuma zai zama cewa to misali wani lokaci kuma zai zama cewa babu shi zafin rana da kuma yanayi. To shin za ta yi azumi ne idan ta yi wahala, za ta abun nan ne, ko kuma ya abun yake, misali da baya sai ta rama azumi? To duk da yake akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To ya Allah, da alama wannan ya wayarsa ta yanke, muna fatan zai waiwayo kenan insha Allah.
Na'am.
Na'am malam, kun ji tambayar wannan tsohuwa.
Na'am. Shi dangane da abin da ya shafi tsofaffi, mutumin da shekarunsa ya girma, mutumin da ya zama tsoho misali, shekaru sun ja.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm. Na'am.
To a nan abu guda biyu ne. Abu na ɗaya, idan yin azuminsa ba zai iya ba kwata-kwata, ko ba haka ba, to ba wajibi ne ya azumi ba, sawa'un lokacin zafi ne ko lokacin sanyi ne.
Mm. To. Mhm. Mhm.
Amma za a ba da fidiya ta duk azumin nan da ya misali wannan shekara ba zai iya azumin ba saboda tsufa, ba zai iya ba ma ko da sanyi ko da yaushe, to shi kenan yanzu za a ba da fidiya ta wannan wata guda ɗin.
To. Na'am.
Kowace rana abincin da ya kai mudannabi guda ɗaya, ko da yake an fi so a ba da mudannabi biyu.
Mm. To na'am.
Yauwa, mudannabi ɗaya abincin da nauyin ya kai gram 750.
Mhm. Mhm. To.
Idan kuma zai iya a wani lokacin ban da wani lokacin, misali yanzu sakamakon zafi da ake, rana ta yi tsanani, ga tsananin zafi da ake, in ya ce zai ga ba wuta, in ya ce zai yi wannan azumin zai sha tsanani, to sai aka ce kada ya a wannan lokacin, sai ya bari sai idan lokacin sanyi ya zo zai iya yin azumin nan ba wannan tsananin zafi, in yayi ba shi da matsala zai iya, to shi kenan sai ya bari sai wannan lokacin ya yi.
Mhm. Mhm. Eh. Ya Allah. Eh. Mhm. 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 Ahsant.
Shi ma dai duk da haka ihtiyaɗan a fatawa ta Sayyid Ali Khamenei shi ma ya ba da da wannan ɗin da wancan duk za su ba da fidiya na ranar basi ba.
To.
Illa iyaka wancan wanda ba zai iya ba kwata-kwata shine bisa ihtiyadi ya ba da fidiya shi ma, shi kuma wannan fatuwan ya ba da fidiya shi ma.
Eh. Na'am. Ahsantum malam.
Yawwa.
To malam, sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa assalamu alaikum daga Ahmad Tijani Uthman Barnawa Kaduna. Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya wa malam, Allah ya yi wa mahaifina rasuwa. Don Allah ku sa shi cikin addu'o'inku masu girma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To malam, kun ji shi wannan neman addu'a ne yake dangane.
To Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta da dukkan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya.
Amin malam. Ilahi amin. Ilahi.
Akwai wata baiwar Allah ma daga ƙasar Benin wacce take yawan bibiyar wannan shirye-shirye namu.
To. Mhm.
Ita ma ta sanar da rasuwar mijinta mai gidanta cewa ya mutu a cikin wannan wata na Sha'aban.
Ya Allah. Ya Allah.
Muna taya ta ta'aziyya kuma muna addu'a Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa da dukkan mamatanmu na musulmi Allah ya gafarta musu ya sada su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya. Ilahi, ilahi amin. Ilahi amin. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am.
To wadda sannu ku dai.
Na'am.
To malam, sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa assalamu alaikum. Mai jawabi da mai gabatarwa, muna godiya sosai. Wannan wata mai alfarma Allah ya sa mu shiga a sa'a. Allah ya sa mu dace cikin waɗanda za a yi masa rahama, gafara da 'yantarwa. Naku a kullum Sa'id Bomo Zaria. To Malam Sa'id, muna godiya sosai da wannan saƙo naka. Sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa assalamu alaikum. Malam, Allah ya ƙara hasken makaranta. A yi haƙuri, tambaya na ne a kan kumusi. Mota haya da ake haya da ita gashi ta shekara, shin akwai kumusi cikinta?
Na'am, idan ya zamanto ana haya da mutum yana da mota yana haya da ita, ko ya zamanto cewa abin da yake karɓa na hayan nan, misali yana hidimar kansa da iyalinsa da daidai abin da ya saba yi, to idan shekara ta cika Sai ya ga cewa duk da wannan hidimar da ya da sauransu kuma ga wani abu da ya ragu a wannan
Na'am. Hmm? Mhm. To. Mhm. Mhm. Kai da komo da aka yi ta yi.
ya ake cewa ne a kuɗin ladan da yake karɓa na wannan yin haya da yake da ita, to aka ce wannan abin da ya ragu to shi za a fitarwa da khumsi.
Mhm. Eh. Mhm. To na'am.
A taƙaice kenan wannan janibin.
Mhm. Na'am. In ma kuma ajiya yake cikin account.
Yawa. Eh, muhimmi shine yana karɓa, watakila yana tarawa, yana kaza da sauransu ko?
Kwant. Mhm. Eh.
Yauwa, shine magana.
Na'am.
Na'am.
Kenan a taƙaice gata a nan za mu ce tunda ba ci yake ba, shi hima duka ɗaya ne ko akwai bambanci?
A'a, yana ci mana. Yanzu mutumin da yake haya ba don ya ci da kansa da iyalinsa da hidindimunsa na yau da kullum yake wannan kuma nurun ala nur kenan, bil aula kenan ko ba haka ba ne?
Eh. A ta yiwu ba akwai harkokin da yawa ba a taɓa su ake ba. To na'am. To eh. Mhm.
Idan yana hayan nan ne yana samun takassub kenan, yana ci da kansa da iyalinsa da abubuwan da suka shafe su yana yi.
Mm. Mm.
Kaga kuma alhamdulillah shekara ta cika akwai abin da ya ragu, sai a wannan riba kenan, kaga zai fitar da khumsi.
Mhm. To. To
Amma inda za mu ƙaddara ai a tsawon shekara ma da ƙyar ma ake ci da kuɗin da ake karɓa, ɗan hayar da ake da motar, da ƙyar ake ci da iyalin.
ba a taɓa su ba. To.
Ƙarshe ma an ƙare ma ana bin sa basussuka, kaga ba magana khumsi a nan.
Na'am. To na'am malam.
Yauwa.
To babu laifi malam, muna godiya sosai.
Na'am.
To malam, za mu so mu dawo gare ku kenan domin
Na'am.
insha Allah kenan shi wannan shiri kenan wani ke tambaya cewa zai ci gaba ne idan dare kenan ko kuma wancan na rana ya wadatar.
Na'am. Yauwa, shi wannan ba za mu ci gaba da daddare ba. Yau a matsayin ya faɗo lokacin da muka saba shiri na yau da kullum na duk sati, to sai muka ce sakamakon muka ce sai mun bari Asabar ta yi, watakila damar mai bayanin ganin wata da sauransu wani abin zai kuɓuce mana.
To na'am, eh. Mhm. Ba a shiga watan ba, eh. Eh, wasu abubuwan. Na'am.
Duk da gashi ba mu kammala bayanin ba.
To na'am. Wato dama ne aka samu da ya babu laifi.
Yauwa, to ala ayyi halin sai muka ce to bari mu fara.
To na'am, ahsantu malam.
Yauwa. Insha Allah, amma dai da safe za a ringa yi ƙarfe 10:30.
To babu laifi.
Insha Allahu ta'ala.
To da fatan Allah ya ba mu iko baki ɗaya insha Allah, kuma Allah ya amince mana.
Na'am. To ilahi.
To malam, za mu so mu dawo gare ku kafin mu samu turo saƙuna na masu kallo ko kuma kira domin ƙara bayyana wasu mas'aloli wanda suka shafi musamman ganin shi wata da kuke magana a kansa.
To ka ga Malam Abdullahi, akwai abin da na yi ishara.
Mhm. To.
Ai muna magana ne akan cewa mujtahidi alhakimu shar'i mujtahidi, kamar yadda na faɗa, babu wani mai haƙƙin ya zo ya ce maka wata ya kama tashi da azumi.
Eh. Mhm. Eh. Na'am malam.
Ɗaya kenan.
Akramakallah. Eh.
Ko amma alhakimu shar'i mujtahidi an samu saɓani.
Mhm. Eh. Mhm.
Shin in yi umarni ya ce ya ba da hukunci ya ce na ga wata ya tabbata a wajena a tashi da azumi, za a tashi da azumi ko ba za a tashi da azumi ba?
Eh. Mhm.
Muka ce akwai mahanga guda biyu.
Na'am.
Wasu suka ce a'a, ba hukuncinsa ba nafiz ba ne.
Eh. Mhm. Ahsanta.
Na'am.
To ba laifi malam, afwan, akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sani Aminu kafinta ne da ya dawo.
To Malam Aminu, muna maraba da dawowarka. Bismillah.
Yawwa. Sani maganar game da shi ganin wata din.
Mhm.
Tunda malam kaga za ka ji da yawa za ka ga saboda jama'a sun riga sun kamar saba. Zan ce mu a nan nahiyar.
Eh.
Na'am.
Yawanci a lokacin da aka ce a duban fari ma wasu ba ruwansu da su duba.
Na'am.
Mhm.
San ma ba a ma sa lissafi saboda ana ganin kawai ba zai kama ranan ba.
Mhm.
To kuma ya zamanto a jihohin nan namu ne aka samu labarin wasu sun gani.
Mhm.
To za ka ga an samu sabanin wasu sun yarda an sanar a rediyo an ce an gani a jiha kaza, wasu kuma za ka ji su tun da ba su gani kiri da kiri da muzu ba kawai ba za su ɗauki wannan wata ba, azumi ba.
Mhm. Azumi. Na'am. Mhm.
To saboda haka a wannan yanayin idan an riski irin wannan, malam a tambaya ta wane yanayi mutum ya kamata ya kasance?
To ba laifi ga malam.
To yana daga
Saboda
Mhm.
cikin
yawa, saboda
Ahsant.
hanyoyin, na'am, yana daga cikin hanyoyin da muka so mu bayani cewa akwai wata hanya ta al-itmi'inan,
yawanci na.
Mhm.
samun nutsuwa.
To
Idan ya zamanto misali a ilimance, kamar yadda za mu yi bayani mufassal a nan gaba, cewa akwai a ilimance misali ilimin falaki ya ce ba zai yiwu a ga wata ba, ko Don haka sai wasu kuma a irin wannan lokacin suka zo suka ce sun ga wata.
wasu jihohi. Mhm. Na'am insha Allah. Mhm. Mm. Mhm.
To da yawa daga cikin malamanmu suna cewa wannan magana tasu ba karɓaɓɓiya ba ce, duk da adalai ne. Saboda me?
Mm.
Sun zo sun ga abin da ba zai yiwu a gan shi a wannan lokacin ba, suka ce sun gani.
Eh. Na'am.
Saboda haka kamar suna cewa da aka ce a yi amfani da magana adalai guda biyu, idan amma da sharaɗi ba mutlaƙan ba, aka ce idan maganar adalin nan ba ta saɓa waƙo ba ko kuma bai kuskure ba, domin adalin nan zai iya kuskure.
Mhm. Mm. Mm. Eh, na'am. Abu tabbaci eh. Eh, sosai.
A matsayinsa na mutumin kirki zai iya ganin wani abu ya ce wata ne, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
To in ya ga wani abu ya ce wata ne a daidai lokacin da ilimi ya tabbatar ba zai ga wannan wata ba za a gan shi ba, to shi yasa suka ce ma a wannan lokacin ma in dai za mu yi bayaninsa insha Allah nan gaba a bi mu bashi, to a irin wannan yanayi duba watan ma ba dole ba ne, yawa ba ma shi da ma'ana kamar yadda suke magana.
Sosai ana samu. Mhm. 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 Mm. Eh, to. Na'am. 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 Mhm. Yauwa, na'am malam shine.
Saboda haka wanda kuma za a ce a su sun dogara da rediyo, misali rediyo ta sana'a, ya danganta.
Mhm. Jahohi misali, eh. Mhm.
Idan dogarar su da rediyo wata hanya ce sakamakon su wannan sanarwar ta rediyo ba a sanarwa, waɗanda hanyar da suke ji ta rediyon nan wata hanya ce wacce ai sai watan ya tabbata da gaske sannan ake sanarwa.
Mhm. Mhm.
To inda wannan dalili ne kuma suka samu nutsuwar hakan, to su ma suna ba su da matsala, suna iya amfani da shi.
Mhm. Na'am.
Abin da muke so mu ce ba lalle ne dan wannan ya gamsu da abu kuma sai ya tirsasa ne shi ma sai ya gamsu da nasa.
A in ma a yi tsaye kan shi, eh.
Ko abin da muke faɗa kenan.
Na'am.
A'a, in wani gari ne cewa suka ce sun ga wata, sakamakon sikar mutane nutsuwarsu da waɗannan wanda suka ce sun ga watan sun aminta da ganin watan nasu, shikenan ba su da matsala, suna iya tashi.
To. Eh. Wancan garin, eh. Na'am, eh. Ba ma.
Ko da ba ku aminta ba sakamakon kuna da dalilai naku da suka tabbatar da ba daidai suke ganin watan ba, to kuma kuna da haƙƙi ku ƙi.
Eh. To na'am, abun ba rigima kenan.
Amma dai ba rigima ba ne abin da muke faɗa.
To kowa nashi bai yi ba.
Yawwa, yawwa.
Mm.
Insha Allah a taƙaice kenan.
Mhm.
Na'am.
Na'am malam, afwan, ga wani saƙo gajere ya shigo mana. Yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara hasken makaranta. A yi haƙuri, tambaya na a nan. To yauwa, yake cewa malam, to idan ba ta da kuɗin fidiya, wannan tambayar da muka karanta baya.
Okay.
Yauwa, cewa to ta tsohuwa kenan. To yara za su iya mata karo-karo, yaranta kenan za su iya mata karo-karo domin fitar da fidiya.
To karo karo shine abin da ake faɗa. To idan suka haɗa ɗin suka bata, ai babu matsala.
Wato a hahhaɗa mata kenan.
Suka bata suka ce gashi ki biya fidiya, ai sun yi aikin alkhairi, sun yi birrul walidaini.
Ah, eh, eh, eh. To babu laifi wannan, Allah biya su in sha Allah.
Ko? Yawwa. Na'am.
Mhm.
Insha Allah.
To malam, gashi ana mana ishara lokaci ya yi halinsa.
To babu laifi.
Wanda kuma ba su samu amsa tambayoyinsu ba, to muna fatan za su tarbi mu kenan ranar Asabar kenan.
Ai kamar duk waɗanda dai aka karanta da wanda aka kira, ai mun amsa ko?
Eh, in sha eh ƙwarai haka yake na waya ba sosai.
Eh, insha Allah. Na'am.
To malam, muna godiya sosai.
To insha Allah.
Fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
To ilahi.
Da fatan masu kallo kenan za su tarba ranar Asabar ƙarfe 10:30 kenan domin ci gaba da shi wannan bahasi in sha Allah.
Na'am. Na'am.
To a nan za mu naɗe tabarmar shirin kenan.
To yayi kyau.
In sha Allah muna godiya. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi da aka fidda mu shi wannan shiri. Muna fatan za ku tarbe mu a sauran shirye-shiryen da za su biyo baya. Musamman kada a manta ƙarfe 10:30 na safe ranar Asabar in sha Allah wannan bahasi ko kuma wannan shiri zai ci gaba da kawo muku shirye-shiryen da suka shafi wannan azumi in sha Allah, hukunce-hukuncensa da sauran abubuwan da suka shafi wannan ɓangare. A madadin ni da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma sai babban baƙonmu namu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.